Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 11. Ta marere ce, amma bata ce masa komai ba. A cikin ranta ta fara jin tsoron kasancewar ta ita kaɗai a gida. Ya ɗan kalle ta ce, "Akwai matsala ne?" Ta ɗere ta ce, "To ka bani makullin ka, idan ka zo goben sai kai knocking in buɗe maka." Da mamaki ya ce, "Why?" Ta ce, "Inda ba za ka je ka ajiye key ɗin wasu rere ba, wannan mutumin ya gani ya ɗauka." Ya dariya ya ce, "To ya ɗauka yi mai da shi?" Ta nufe sa ta ce, "Ba ni." Ba musu ya bata makullin, ta amsa, sannan a hankali ta ce, "To abincin fa?" Ya ce, "Abinci? Wani iri?" Bata tanka ba, ta juya ta koma kicin ɗin. Bayan wasu ‘yan mintuna sai ga ta ta dawo da plate ɗin rice and stew. Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Wa zai cinye duk wannan?" Ta ce, "Kai mana." Ya zauna sannan ta miƙa masa abincin. Yana girgiza kai ya ce, "Ya yi yawa ai." Ta ce, "In kawo maka ruwa?" Ya ce, "Eh, na gode." Kicin ɗin ta koma ta ɗauko masa ruwan gora da drink ɗin gwangwani. Ya ce, "Thank you, Halisa." Ɗakin da ta wuce, bayan wasu ‘yan mintuna ta je ya yi knocking ɗakin ta. Bayan ta buɗe ya ce, "Zo ki buɗe min ƙofar, zan fita." Mukulli ta ɗauko ta tafi ta buɗe masa ƙofar, ta ce, "Thank you." Ya ce, "See you tomorrow." Ita dai bata ce komai ba. Ya fita daga falon ya nufi gareji. A hankali ta kulle ƙofar da mukulli, sannan ta tafi window ta ɗan buɗe labulan. Tana kallon sa har ya bar garage ɗin bayan wasu mintuna. Sakin curtain ɗin ta yi, a hankali ta tafi kicin. Buɗe abincin da ya rufe ta yi, ta kaɗan ya ci a ciki. Allah ya sa ya yi spoon huɗu. Naman ma kawai ɗaya ya ci. Kifi abincin da ya ta dawo falo ta zauna. Daidai nan ta ji an yi knocking ƙofar falon. Miƙewa ta da sauri tana kallon ƙofa a tsorace. Da kyar ta ce, "Waye?" Muryar Safiya ta ji, lokaci ɗaya ta sauke ajiyar zuciya. Sannan ta tafi ta buɗe ƙofar. Safiya ta ce, "Ya kin gama wankin?" Kalisa ta ce, "Na gama." Safiya ta ce, "Housemate ɗinki ya fita kenan?" Kalisa ta ce, "Eh." Safiya ta ce, "Jiya da daddare da kika ga min ya zo gidan da chat, wallahi na yi farin ciki. Dan mutumin na da kirki sosai." Kalisa da bata tanka ta ba, ta koma cikin falon ta zauna. Ta ce, "Ban ganki da laptop ɗinki ba." Safiya ta ce, "Da Allah taki zaki ara mun, bani da ƙarfin ɗauko laptop. Kin yi girki kuwa? Dan yunwa nake ji. Wace ‘yar iskan matar fitan wake ta yi saboda ta san bana ci. Hegiya, dama Bayarabiya ce da wajen uwarta ai." Dariya kawai Kalisa ta yi da miƙe ta tafi kicin. Abinci ta zubo masa Safiya, ita kuma ta ɗau wanda housemate ɗinta ya rage. Ta ɗauko musu ruwan gora da lemon kwali ɗaya. Ko da wasa Kalisar bata ba Safiya labarin abin da ya faru tsakaninta da AJ ba. Amma fa ba ta da nutsuwa. Gani take kamar zai iya dawowa kowane lokaci. Duk da rashin nutsuwar da take ji, bata ji ta yi da na sanin abin da ta yi masa ba. Dama haushi yake bata. Safiya na kallon ta ce, "Ke kwana biyu shiru, ban ji kin ce ga abin da Abdul ya yi miki ba. Ko dai ya fara canzawa ne? Ban saba jin shiru haka ba. Ko baki gaya min ba, in dai ya yi miki wani abu, to ko a yanayinki ina ganewa." Kalisa tana ƙoƙarin kunna laptop ɗinta, ta taɓe baki ta ce, "Ni na ga wannan time ɗin yanzu, ga exam a gabana." Safiya ta ce, "A to dai, wallahi na ji daɗin da kika fara ɗaukar shawara ta, kina fita sabgarsa. Sauranki abu ɗaya yanzu." Kalisa ta ɗaga kai ta kalle ta. Safiya ta gyara zama ta ce, "Saura ki fara mai masa da magana, in ya gaya miki ɗaya ki gaya masa biyar." Ita dai Kalisa da bata sake ce mata komai ba, tana neman soft copy na course ɗin da za su yi studying tare da Safiya. Bayan tafiyar Safiya, Kalisa ta wanke kayan da suka yi amfani da su, sannan ta wuce ɗakinta. Wayarta ta ɗauka ta shiga WhatsApp don ganin ko umman da ta yi mata reply ɗin message da ta ajiye mata ɗazu. Wajen ƙarfe 10:30 tana shirin kwanciya, wayarta ta fara ringing. Ɗauka ta yi, ta ga Abdul ne ke kiranta. Ta dinga kallon wayar. Tun lokacin da umman ta ce mata tana ganin kamar lokaci aka tsaya, take wani jin tsanarsa a zuciyarta. Gashi ya ƙi gaya mata ko da gasken an tsaye da lokacin ko ba tsaye ba. Don ummanta ba wai ta tabbatar mata ba ne. Ita ma a gari ta ji. Da ma tana Najeriya ɗin ne ta san wacce za ta je ta ji ko hakan ne ko ba hakan ba ne. Daga kiran ta yi kafin ya katse, ta kai kunne. Muryar ta kamar mai bacci ta gaishe sa. Ya amsa a hankali. Ta ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Lafiya lau." Shiru ta bata sake cewa komai ba, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ban san me yasa ba, kawai na missing ɗinki ne yau. Ina son in kasance tare da ke, baby." Ta kau da kai kamar irin yana kusa da ita ɗin nan, ta ce, "Mhm." Ya ce, "Yaushe za ku fara jarabawa?" Ta ce, "Nan da wata ɗaya." A hankali ce, "Okay, sai da safe. Na haka kin fara bacci ko?" Ta ce, "Mm. Ina son tashi in yi karatu ne an jima, shi yasa na kwanta da wuri." Ya ce, "To ci gaba da baccinki. Sai mun yi magana." Daga haka ya katse wayar, ta jefar gefenta, ta ci gaba da chatting da take yi da ummanta. Washe gari Ladi, Khalisat na zaune a ɗakin da tana azkar ɗin safe. Ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falo. Wayarta ta jawo, ta duba agogo, ta ga 7 ya wuce. Ta daure ta miƙe tana tafiya a hankali ta fito falo.
Bayan ta ƙarasa bakin ƙofar, a hankali ta ce, "Waye?" Ta ji muryar housemate ɗinta ya ce, "Good morning." Buɗe ƙofar ta yi ta koma gefe ya shigo. Sau ɗaya kalle ta ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta kulle ƙofar ta ce, "Alhamdulillah." Material ɗin hannunsa ya ajiye a saman one seater, sannan ya kwanta akan doguwar kujera. Ita dai bin su da kallo, daga har ya kulle idonsa yana gyara kwanciyarsa, alamar bacci zai yi. Tana tafiya a hankali ta koma ɗakinta, ta ƙarasa azkar ɗinta sannan ta kwanta. A wajen ƙarfe 1 na rana Kalisa da bata fito ɗakinta ba. Ta ɗan juya daga kwancen da take tana kallon ƙofar ɗakinta, jin ana knocking. Kiranta da housemate ɗinta ke yi. Miƙewa zaune ta yi, still tana kallon ƙofar, amma bata sauka daga kan gadon ba. A hankali ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Lafiya kike? Na gama baki breakfast ba ko?" Shiru ta bata ce komai ba. Bude ƙofar ta yayi. Ta gyara blanket ɗin jikinta tana kallon sa. Ya tsaya daga bakin ƙofar ɗakin ya ce, "Da fatan dai ba wata matsala." Ta langwabar da kai ta ce, "Ba komai." Ya ce, "To me saka baki fito kin yi breakfast ba? Ko azumi kike yi? Na ga dai yau Ladi." Ta kawai idan ta ce, "Kawai dai." Sai kuma ta yi shiru. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya ce, "Kawai dai me?" Kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma dai ta ce, "Ina jin ciwo a ƙafa na ne." Ya ce, "Ciwo a ƙafa kuma? Yana miki haka ne?" A hankali ta ce, "Wani lokacin." Shiru yayi jin abin da ta ce. Ya ce, "To me yake jawo hakan?" Ta ɗan kalle sa, sai kuma ta buɗe hannu alamar ba ta sani ba. Ya ce, "Kun taɓa zuwa asibiti akan hakan?" Ta dai shiru ba tare ta kalle shi ba. Sai kuma ta ce, "Babu komai, zan warke kafin yamma insha Allah." Ya juya kamar yana nazarin abin da zai iya sa ta ciwon kafa a daidai shekarunta. So ɗaya kalli gaban dressing mirror ɗinta, sai kuma ya juya yana kallon ta ya ce, "Okay, Allah ya sauke." Ta ɗan kalle sa. Ya ce, "Ki ƙoƙari ki wanka da ruwan ɗumi, za ki ɗan ji daɗi." Juyawa ya fita daga ɗakin. A hankali Kalisa ta koma ta jingina da fulo, ta tashi tsaye, ba ta jin za ta iya yanzu dai. Idan zuwa can an jima ta ɗan ji relief kafin ta iya tashi ta iya yin wani abu. Kiran Abdul ne ya shigo wayarta, ta kife wayar ta ki ɗagawa, don ko magana ba ta so. Bayan wasu ‘yan mintuna, ta kalli ƙofar ɗakinta, jin knocking, tare da buɗe ƙofar ɗakin ya shigo ciki, riƙe da kofin hot chocolate. Sauke idon ta daga kallonsa, ya ƙarasa har side ɗin da take. Ya duka yana miƙa mata mug ɗin hot chocolate ɗin. Ya ce, "Ki ƙoƙari ki sha wannan, za ki ji sauƙi." Ta mishi mug ɗin ba tare ta kalle shi ba. A hankali ta ce, "Thank you." Ya ce, "You are welcome." Daga haka ya fita daga ɗakin, ta bisa da kallo babu ko ƙiftawa. Yana fita kiran Abdul ya sake shigowa wayarta, still da ɗagawa. Daga ƙarshe ma ta yi silencing wayar. Kalisa na gama shan hot chocolate ɗin, ta ajiye cup ɗin a bedside drawer. Sannan ta koma ta kwanta, ta yi lamu kan fulo. Kamar za ta kira Safiya da zo wajen ƙarfe 12, sai kuma ta fasa. Tana fatan ciwon zai yi mata sauƙi. Har ta fara bacci housemate ɗinta ya knocking wajen ƙarfe 2, kusan mintuna 20 bayan fitarsa ɗazu. Sai da ta amsa sannan ya buɗe ƙofar. Ita dai bata juyo ba. Ya zaga ta inda take, a hankali ya ce, "Kin fara bacci ne, Halisa?" Ta buɗe ido tana girgiza kai. Ya ajiye ledan abincin hannunsa da pain reliever da ya siyo mata. Ya ce, "Baki wankan da nace ki yi da ruwan ɗumi ba?" Ta ce, "Zan yi." Ya ce, "Okay. Ga maganin, sai ki ci abinci ki sha." Ta miƙe zaune ba tare ta kalle shi ba. A hankali ta ce, "Thank you." Ya ce, "Zan fita. Amma zan dawo wajen ƙarfe 6 na yamma, insha Allah." Tana kallon sa ta ce, "To, makullin gidan fa?" Dan murmushi ya ce, "Ai jikin ƙofa kika basa ɗazu da kika buɗe min da safe." Ta ce, "Amma ba za ka tafi da shi ba ai." Ya ce, "To ta so ki kulle ƙofar." Ta wani kalle sa. Yadda dariya ya ce, "Shi fa eje na san yanzu kuma ya mance abin da ya fara tsakanin ku. Maybe sai ran da ya ƙara ganin ki zai tuna. Amma yanzu dai ina mai tabbatar miki da ya mance wallahi. Ya yi busy ma da shirye-shiryen defense ɗin da zai yi kwanan nan, baki fahimce shi ba ne. AJ mutumin kirki ne mai sauƙin kai, ba shi da matsala. Kawai shi ɗan ne ya saka rashin jituwa tsakaninku tun a ranar da kuka haɗu." Khalisat dai ta bi baki tai, don ko duk jikinta kunnuwa ne ba za ta taɓa yadda da abin da yake faɗi ba. Ji ya ce, "Baki yadda ba ko?" Ta buɗe ido sosai ta ce, "To dama saboda me zan yadda?" Dariya kawai yayi ya ce, "Take care of yourself, Halisa. In kin ci abincin ki sha magani. Bari in kawo miki ruwa." Daga haka ya nufi ƙofa, ita dai ta bisa da kallo har ya fita. Sai gashi ya dawo mata da ruwan gora mara sanyi. Ya ajiye inda ya ajiye mata ledan abinci da magani, wato bedside drawer. Ya ce, "Sai an jima." A hankali ta ce, "Na gode. Kuma don Allah ka kula da makullan." Murmushi kawai ya gida mata kai ya fita daga ɗakin, ya kullo mata ƙofar. Ta sauke idon ta ƙasa. Bayan wasu ‘yan mintuna, ta ɗau ledan abincin da ya ajiye mata. A hankali tana buɗewa don ganin abin da ya siyo mata. Ƙarfe 6 saura Kalisar na zaune a ƙasan ɗakinta, ta kwantar da kanta jikin gado. Tana wa ummanta voice note. Zuwa sannan ta ɗan ji sauƙi, don har ta gyara ɗakinta, ta wanke ban ɗaki, ta yi wanka.
Falo ne dai ta ji ba za ta iya gyarawa ba. Wajen ƙarfe 4 suka yi chatting da Safiya, ta ce mata za ta zo ƙarfe 7. Kalisa ta ɗan yi jim bayan ta ji kamar an buɗe ƙofar gidan. Gabanta ne ya faɗi bayan AJ ya faɗo mata. Ta ajiye waya hannunta a hankali tana kallon ƙofar ɗakinta. Bayan 'yan mintuna ta ji an yi knocking ƙofar ɗakin. Sai ta ɗan ji nutsuwa. A hankali ta ce, "Ina ji." Ta ji murya housemate ɗinta ya ce, "Zan iya shigowa?" Ta ce, "Okay." Buɗe ƙofar ɗakin yi yana daga bakin ƙofa tsaye ya ce, "Good evening, housemate. Yaya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Kin tabbata?" Siyasa nan ta ɗaga kai ta kalle sa, ta ɗan kwantar da kanta gefen gado ta ce, "Da sauƙi, ba kamar da ba." Ya ce, "To, Allah ya sauƙe. Za ki iya shiga kicin?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Okay." Har zai kulle mata ƙofar sai kuma ya tsaya ya ce, "Ko mu ɗan yi strolling kamar exercise. Mu ɗan zagaya maƙota. Zai ɗan taimaka miki ki ƙara jin sauƙi." Kalisa ta ɗaga ido ta kalle sa, ya ce, "Ina jiran ki to a falo. Ki tabbata kin saka jacket ɗinki saboda akwai sanyi a garin." Yana faɗin haka ya fita daga ɗakin. Kalisa dai na ta zaune kamar mai nazari. Ta ɗauki kusan mintuna 5 tana shawara kafin ta miƙe a hankali. Gyalenta kawai ta ɗauka, ta yafa, ta ɗau wayarta tana tafiya a hankali ta fito daga cikin ɗakin. Tsaye ta gansa ya jingina jikin fila da ke kusa da study area yana danna wayarsa. Ɗaya hannunsa riƙe da jacket ɗinsa. Yana ganin da ya ce, "Kin shirya? Ina jacket ɗin taki?" Ƙarasawa ya inda take tsaye ya ce, "Akwai sanyi fa a gari." Yana faɗin haka ya ajiye mata jacket ɗinsa akan kujerar da ke kusa da ita. Ya ce, "To, yi amfani da tawa, bari in ɗauko wani." Ɗakinsa ya koma, ita dai ta bisa da kallo. Ba ɗan lokaci ba sai gashi ya dawo falon da wani jacket ɗin. Ya saka a kan rigar jikinsa ya ce, "Mu je." Ta sauke idonta ta ɗau jacket ɗin nasa. Ƙofar falon ya nufa, ta bi bayansa har suka fita daga falon. Ya kulle ƙofar ya kalle ta ya ce, "Na lura kina son turare ke dai." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni ban sa ba yanzu." Ya ce, "Okay." A tare suke tafiya ba wanda yake ciwo kowa komai. Tun ba su kai ko ina ba ta ji tana jin sanyi sosai. Hakan ya saka ta ɗan saci kallonsa. Sannan ta saka jacket ɗin hannunta. Ya ce, "An da saba za ki saka ba, kina yin gaki big girl." Kawai dai ta murmushi ba ta ce komai ba. Tana jin ƙamshin turarensa da ya cika ta na jikin jacket ɗin. Dide yake tafiya da ita suna jerawa. A hankali suke tafiya ba mai ciwo kowa komai har suka yi nisa da gida. Jiya ne kawai da shirin ya ce, "Wannan za a fara yin dusar kankara." Ta ce, "Insha Allah kafin na mun gama exam ɗinmu." Zai magana wayarsa ta fara vibrating, ya ciro aljihunsa yana duba mai kiransa. Ta gefen ido ta kalli wayar tasa ta ga AJ. Ya yi silencing wayar ya mai aljihunsa. Ta taɓe baki ta ce, "Shi dole sai ya dinga damun ka da kira ne sai ka je ka tafa masa da ƙodarsa?" Jiya dariya ya ce, "Ko da ai mai sauƙi ne, cewa zaki kamar ransa na wajena dai. A rana sai ya kira ni sau 20 in ban yi hankali ba." Kalisa ta taɓe baki, sai gashi ya sake kiran wayar. Jiya ya ƙara ciro wayar ya yi picking, ya sa a handsfree. Yana tafiya ya ce, "Menene kuma?" Daga ɗaya ɓangaren AJ ya ce, "Laptop ɗinka nake buƙata, zan duba reference ɗinka. Na mance zan shiga school gobe. Ina bakin ƙofa tare da abokina yanzu." Jiya ya ce, "Da laptop ɗin na fita ai kuma ba yanzu zan dawo ba." AJ ya ce, "Gidan wannan mara kunya ka koma kenan. Wai lafiya kake kuwa, bro? Me kake yi da wannan yarinyar da ya saka kake zama gidanta ne? Ko iskanci ka fara ne? Amma iskancin zaka yi, me zaki da wannan bagidajiyar mara kunya?" Jiya da yake ƙoƙarin kai dariya ya ce, "Kai kar ka ɓata min rai ba." AJ ya ce, "Magana ta gaskiya, idan baka daina zuwa gidan nan ba, na maka alƙawarin zan faɗa a gida. Ka san ƙaramin aiki na ne hakan ko?" Jiya ya ce, "In ka fasa. Kai duk takuran da kake da in iskan abokanka ban kai report ɗinka ba. Na ban maka gidan saboda a zauna lafiya shine za ka kai ƙarata? To reference ɗin ma ba za a nuna ma ba. Ka je ka nemo naka." Yana kaiwa nan ya katse wayar ya mai cikin aljihu. Ita dai Kalisar bata kalle sa ba kuma bata ce komai ba. Amma cikin da take jin AJ bai mata ba. Gaba ɗaya ba ta ƙaunarsa, ba ta ƙaunar duk wani abu da ya shafe sa. Ta tsani mutum mai girman kai da ji da kai. Jiya ce, "Baya karatu fa. In ma wani aiki ne sai dai kai ka yi ya gani sannan ya yi nasa. Har ma na sanya fi naka daga ƙarshe." Kalisa ta ce, "To me suka har yanzu ba a kore su daga makarantar ba?" Dariya sosai jiya yayi yana kallon ta ya ce, "Baya karatu ba shi yake nufin daƙiƙi ba ne, Halisa. Kin san genius? Irin wannan masu kaifin ƙwaƙwalwar? To AJ ne. Dan baiwa ne Allah ya bashi. Shi ya samu kambun best medical student lokacin da muka gama digiri ɗinmu. A wannan masters ɗin da muke yi kuma, kar ki ce wani karatu yake. Mu ne dai sai mun yi karatun za mu wuce." Yana murmushi ya ƙare maganar. Kalisa ta wani taɓe baki kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "To ai kai gara kai karatun kai ka wuce, shi kuma banza kawai yake ci." Jay yana dariya ya ce, Ai shi ya saka na ban masa gidan, saboda idan na ci gaba da biye masa da abokansa, wucewa zai yi ya bani. Su kansu abokan nasa ina tausaya masa biye masa da suke yi. Kalisa ta ce, "Shi ne ya saka kake zama a gidan hayan tarayya?" Ya ce, "Eh, shekara mu na ƙarshe kenan idan Allah ya yarda. Saboda haka nake buƙatar kaɗaici ne karatu yanda ya kamata don na sami PhD ɗina. In kana tare da AJ ba wani abin arziki da za ka yi, in dai ɓangaren karatu ne. Sannan baya bari na in yi bacci sosai." Kalisa ta yi shiru tana kallon sa, sai kuma ta sauke idanta. Ya ce, "Ya nawa kike yanzu?" A hankali ta ce, "Year 3." Ya ce, "Kin ce pharmacy ko?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Kin kusa gamawa ke ma insha Allah." Ita dai ta yi shiru bata ce komai ba. Suna ci gaba da tafiya a hankali. Ita ce ta kawo da shirin bayan kusan minti 10 da ya biyo baya. Ta ce, "Tun a Najeriya ka san shi?" Je ya kalle ta ya ce, "Wai AJ?" "Eh, babban abokina ne. Yanzu ma dai kin ga budurwa nake nema masa. Ba shi da mashinshiniya ko ɗaya wallahi." Kalisa ta ce, "Ashe ba zai samu ba inda yake da girman kan nan da ji da kansa. Wace ce za ta aure sa in ba auren dole aka yi mata da shi ba ko makala mata shi aka yi?" Jidi dariya kawai yake yana kallanta. Ya ce, "Ya kai saurayinki?" Nan da nan yanayin ta ya canja, ta ƙi ce masa komai, tana ci gaba da tafiyarta. Yana kallon ta ya ce, "Na ga kin yi shiru. Waɗa sun kike kina bambancewa a cikin zuciyarki. Gaya min, ya kai saurayinki?" Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Kamar lokacin sallah yayi, kuma dare ya fara yi." Ya ce, "Ke yana ruwanki da sallah tunda ba yi kike yi ba?" Kalisa ta ji ta ɗauke wuta cin abin da ya ce, ta kasa kallonsa, kuma ta ƙi ba su amsa, still tana tafiya a hankali. Kujerar gefen hanya ta hango, ta tafi ta zauna, ya ƙarasa wajen ya ce, "Gwari kin gaji ne?" Ta ce, "To da ba zan gaji ba, muna ta tafiya kusan awa 1 yanzu." Ya ce, "Akwai wani wurin cin abinci a area ɗin nan. Mu je sai mu dinner kafin mu koma gida. Gurin cin abincin bashi da nisa daga nan." Kalisa ta yi shiru. Ta san eatery ɗin da yake magana dan sun taɓa zuwa da Abdul, kuma abincin wajen shegen tsada ne da shi. Ya ce, "Mu je." Yana faɗin haka ya juya ya fara tafiya. Hakan ya saka ta miƙe tafi bayansa. Ya jira har ta iso inda yake, sannan suka ci gaba da tafiya a tare har suka isa eatery ɗin. Suna shiga ta kalli Jay da yake ta murmushi kamar ya ga wanda ya sani a cikin eatery ɗin. Lokaci ɗaya ta hango AJ da yake zaune tare da wata baturiya a cikin eatery ɗin yana mata magana. Ga abinci kala-kala a gabanta. Shi kuma ruwan gora ne kawai a gabansa. Khadija ta ɗauke idonta tana magana a hankali ta ce, "Ina gani gida kawai zan tafi, dama ba wani yunwa nake ji ba. Zan yi oda ɗin Lyft in koma gida." Jiya riƙo gyalenta dan har ta juya za ta fita, ya ce, "Come on Halisa, so yake ya ƙara rina ki? Kina fita zai zaton tsoronsa ne ya saka kika kasa shigowa kika fita, kuma zai ji daɗin haka. Kawai ki fuska ki tafi ki zauna." Kalisa ta tsaya bayan ta ɗan yi nazarin abin da ya ce, kuma fa haka ne, zai zaton tsoronsa take. Hakan ya saka ta ƙarasa, jiya na biye da ita a baya. Ya ja mata kujerar da ke facing inda AJ yake zaune, ta zauna. Jima ya zauna, sannan ya kalli direction ɗin AJ da ke kallon su, babu yabo babu fallasa. Ji ya ɗaga masa hannu da murmushi akan fuskarsa alama hi. AJ ya ɗauke kai kamar bai taɓa saninsa ba a rayuwa. Ji ya ɗaga kafaɗarsa yana murmushi, sannan ya ɗau menu da ke saman tebul ya miƙa wa Kalisa. Ya ce, "Duba abin da za ki ci." Ta amshi menu ɗin tana kallo. Cikin 'yan mintuna jiya ya saka masu oda aka kawo masu abincin. Duk da Kalisa tana facing ɗin AJ, ko da wasa bata yadda ta kalle sa ba. Ta yi kamar bata san da shi a eatery ɗin ba. Jiya ya mai da hankali yana cin abincinsa cikin mai da hankali. Lokaci-lokaci Kalisa ke kallon sa. Ta lura baya wasa da abinci da kuma bacci. Dariya ma ita yake bata. Ita kam a hankali take cin abincin gabanta. Ya daga kai, ganin bata wani cika potato chips ɗin gabanta ba. Ya ce, "Ko wani ɗan miki ne?" Ta wani kalle sa ta ce, "Wai kana da safayin ciki ne?" Bai san sanda ya dariya ba ya ce, "Ban fahimci ina da safayin ciki ba." Tana kallon sa a hankali ta ce, "Na ga kai ka kusa cinye abincin kan tebul ɗin nan." Je ya buɗe ido sosai ya ce, "Har da shari? Me da me na ci a tebul ɗin?" Ta tallaɓa kuncin da tana murmushi tana kallon sa, wanda har sai da dimple ɗinta ya lotsa. Ta kuskure ta daga idanta suka haɗa ido da AJ da ke kallon sa babu yabo babu fallasa. Nan da nan murmushin da ke kan fuskar ta ya ɓace, ta sha kunu. Jibi ma san tana yi ba, dan tuni ya ci gaba da cin abincinsa, amma ya ɗibi na gabanta. Kalisa ta kalli wayarta da ke vibrating kan tebul, sosai gabanta ya faɗi ganin Abdul ne yake kiranta. Jiya ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Ba kiranki ake ba?" A hankali ta ce, "Na sani." Ya ce, "Me yasa ba za ki ɗaga ba?" Ta yi shiru. Sai sannan fa ta tuna ashe fa ya kira ta bata ɗaga kiransa ba. Jiya ya ce, "Ko dai saurayinki ne?" Ta ɗaga manyan idanun da ta kalle sa. Ya ce, "Ki ɗaga mana, kar ki laifi." Sauke idon da ta yi, ta ɗaga kiran a hankali ta kai kunne.
Tare da sallama cikin sanyin murya. Daga ɗaya ɓangaren Abdul ya ce, "Me ke daminki ne kwanan nan, Khalisat? Me ke daminki?" Nan abin da za ta ce masa ta fara yi, ta yi shiru gaban ta na faɗuwa. Ita ta ma rasa me saka take kin daga kiransa kwanan nan. Kawai a zuciyarta take jin ba ta son waya da shi. Jiya ɗaya kai ya kalle ta jin ta yi shiru ga waya a kara a kunnenta. Amsar wayar yayi. Ta zaro ido tana kallon sa da mamaki cike da tsoro. Ya sa waya a handsfree ya rage volume sannan ya ajiye a saman table. Ya ci gaba da cin abincinsa. A fusace Abdul ya ce, "Wai ba kya ji na ne? Ko na bi na damin ki ne?" A hankali Kalisa ta ce, "Ina jin ka mana. Na mance wayan ne a gidan su Safiya, yanzu na je na karɓo ta." Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni za ki daina wa hankali? Ke ce za ki bar wayar ki tun jiya a gidan Safiya?" Kalisa ta wani taɓi baki, ta kau da kai ta ce, "Haka dai kawai ba zan ki daga kiranka ba. Me yasa ba za ka min uzuri ba?" Abdul ya ce, "Wait Kalisa. Waya ne yake samun wannan ƙwarin gwiwan ne? Waye yake zuga ki? Yaushe kika fara samun ƙwarin gwiwan mai min da magana?" Kalisa ta ce, "To ni yanzu me na yi? Na ce maka wayar bata wajena amma kana neman ka karata da wata magana daban. Nan da 'yan sati take fa za mu ƙara jarabawa kuma kana ƙara min zafin kai akan wanda nake ciki. Ka dinga duba halin da nake ciki mana please." Jiya ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta, sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ɗau ruwan gora ya buɗe yana sha. Abdul ya ce, "A kanki aka fara jarabawa? Me a cikin jarabawa zaki? Ku dai Safiya ce ke ɗora ki akan abin da ba zai fushe ki ba. Safiya ce take zuga ki har kika fara samun courage ɗin maimun da magana ko? Mai da shi video call yanzu." Kalisa ta ci gabanta ya faɗi sosai, jiya dai murmushi kawai yake yi. A hankali Kalisa ta ce, "Okay, zan mayar, amma ka yi haƙuri in sa kaya tukunna." Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.